Ba duk Najeriya ba inda aka tara jahilai irin 'yan arewa. Duk Najeriya ba inda aka tara jahilai mutane irin 'yan arewa. Yanzu ku duba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu. Amma yanzu daga jiya zuwa yau na gani a Kano, Kaduna da wayansu da dama daga cikin state ɗin arewa, yara ne ko kuma in ce wani wajen ma har da manya, suna rally suna murnar Muhammadu Buhari ya mutu. Buhari nan ba arewa kaɗai ya mulka ba, ya mulki Yorubawa, ya mulki Inyamurai, ya mulki yarurruka da yawa. Sannan Buhari nan ɗan arewa ne kuma musulmi ne ɗan uwanmu. Amma duk ƙasar nan babu wani yanki na ƙasar nan da aka fito aka yi murnar mutuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari 'yan arewa, musulmai 'yan uwan shi. Yanzu in za a yi murnar mutuwan Muhammadu Buhari, a ina ya kamata yi? A ƙasar Inyamurai ko a ƙasar Yorubawa? Ku duba 'yan IPOB ɗin nan, irin matakin da Buhari ya ɗauka a kansu, da irin maganganun da suke faɗa a kan shi, da irin shi ya kama Nnamdi Kanu har yanzu yana prison, da irin matakin da ya ɗauka a kan IPOB, har ake cewa boko waye waye da su suna faruwa a arewa yana da sauransu. Amma dukansu babu wanda ya fito ya yi celebration na mutuwan wannan bawan Allah, amma 'yan arewa. 'Yan arewan kuma musulmai 'yan uwansa. So wannan abin is very painful ƙwarai da gaske. Idan mutum ya mutu, duk gaban da kake da mutum, duk kin mutum da kake, idan ya mutu, in ma ba za ka iya faɗan wani maganganu na alkhairi a kawai ka ce Allah Ubangiji ya ji kanshi, ka kama bakin ka kai shi, saboda mutuwa ta yana kan kowa. Allah ya ce kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum summa ila rabbikum turja'un. Allah ya ce kul you Muhammad, tell the whole congregation of mankind from every geographical location, yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. I, Almighty God, I have assigned angel of death to be watcher over you. That particular angel is monitoring all your activities. When your time reaches, summa ila rabbikum turja'un, you be brought to your Lord that particular day. Ka gane ko? Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, every soul must taste a death. Kowa ya ɗanɗani wannan mutuwa. Kuma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitabun muajjala. Amma Allah ya ce none of you will die, none of you will leave this particular world except by the permission of Allah. Amma za ka mutu. Wato mutuwa wa'azi ne. Duk wanda mutuwa bata ishe shi wa'azi ba, na rantse da Allah, har abada ba zai wa'azi ba, har abada ba zai wa'azantu ba inda mutuwa bata ishe ka wa'azi ba. Allah ya ce wa laqad darafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Allah ya ce la'allahum yatafakkarun. Mun buga muku kowane irin misali a cikin wannan alqur'ani, la'allahum yatazakkarun, ko za ku wa'azantu. Wani irin misali Allah ya buga? Ku duba mutuwa. Janar Sani Abacha ya mutu yana kan mulki. Duk Najeriya ba taɓa shugaban ƙasar da yake da tsaro irin Janar Sani Abacha ba in ka cire IBB. Amma yana kan mulki, mala'ika Jibrilu ya shigo har gida ya ɗauki ran shi. Duk sojoji masu hulan kwano da igwa igwa da ake da shi da iron da waye waye ba su yi preventing ɗin Abacha daga mutuwa ba. Kun wannan misali Allah yake nuna muku. Allah yana buga muku misali, yana muku wa'azi. Duk mulkinka za ka iya ma mutuwa kana kan mulkin ba ya kasa ba. Yar'Adua yana shugaban ƙasa mutu. Wannan ina muku magana iya Najeriya ne, banda sauran ƙasashe. Yanzu Muhammadu Buhari ya bar mulki da shekara 2, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ku duba Aminu Ɗantata, kwanan nan ya mutu. Ku duba yadda mutane suke faɗa maganganun alkhairi a kan shi. Saboda haka shugabannin siyasa, shugabannin Najeriya, na rantse da Allah ku ɗauki darasi. Ku ɗauki darasi, shugabannin Najeriya, ku da kuke raye, ku ɗauki darasi. Wanda suke murnar mutuwan Buhari, mun san abin da suka yi bai kamata ba. That is just the reality. Abin da suka yi bai kamata ba. Abin da suka yi ba daidai ba ne. Amma kuma Hausawa sun ce wai in daddawa, in bera da sata mai daddawa da wari. A tarihin Najeriya ba taɓa samun shugaban ƙasan da talaka suka bar halacci irin Buhari ba, amma ba a ji daɗin mulkin Buhari ba. That is just the reality. Ba a ji daɗin mulkin Muhammadu Buhari ba. Buhari har kuɗi aka tara mar saboda ya mulki mutane. Amma duk wani talaka, in ka kasa talaka Najeriya kashi 100, kashi 70 ko 80 ba su ji daɗin mulkin Buhari ba. Kuma talakawan ne suka kawo shi kan mulki da ƙuri'unsu da dukiyansu da addu'ansu da komai da komai. Saboda haka shugabannin Najeriya, na rantse da Allah ku ɗauki darasi. Bola Ahmad Tinubu, ka ji tsoron Allah, ku ɗauki darasi, ku sassauta wa mutane rayuwa. Mutane suna cikin kunci, na rantse da Allah ku sassauta wa mutane rayuwa. Gwamnonin Najeriya, 'yan siyasa, ku wazantu, ku tausaya wa mutane, ku ji tsoron Allah. Wato ka yi amfani da damanka lokacin da Allah ya baka dama. In Allah ya baka dama, ka yi amfani. Yanzu ku duba Sardauna, duk.
Dukkan mu nan ba wanda ya san Sardauna. Sardauna ya bar duniya tun ba a haife mu ba, labarin shi muka ji. Amma yanzu baka isa ka zagi Sardauna arewa ka kwana lafiya ba. Waye kai? Baka isa ka zagi Tafawa Balewa ka kwana lafiya ba. Saboda me ya faru? Saboda yadda suka nuna al'umman su ne a gaban su. Lokacin da suka samu dama sun tausaya wa mutane. Sardauna Tafawa nan da ba su daɗe suna mulki ba. Sun tausaya wa mutane, sun nuna mutane ne a gaban, sun yadda su mutu akan bukatun mutanen su. Amma ku yanzu duk shugabanni yanzu majority naku ba abun da yake ran ku in ba duniya ba. Ku tara duniya, innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya.
Yiwa.
Ku yaudari mutane, ku yi mutane ƙarya, ku hau mulki, ku gallaza mutane, ku kuntata mutane, ku tara duniya da ƴaƴanku da matanku.
Ina wannan ne ma. Shikenan, je ki kawai.
To yanzu ina take? Muhammadu Buhari ya rasu, ya mutu, yanzu ya bar duk abun da ya bari, in ma ya bari yanzu gaba ɗaya ya zama na magada. Mun sha ba da su kuma magada ƴaƴa mata, tsakaninka da su a nan duniya ne, kana mutuwa ta riga ta ƙare, babu wani wanda zai taimake ka. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Yace wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Kuma Allah ya ce ya ku masu imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum, kar ku bar dukiyoyinku da 'ya'yanku an zikrillah, kar ku bar su su yi preventing ɗinku daga ambaton Allah, mini daga ambaton Allah. Allah ya ce man yaf'al zalika, duk kuma wanda ya kasa yin haka, fa ulaika, wannan zai kasance a cikin me, a cikin wanda suka yi asara. Ya ce wa anfiqu mimma, ku yi amfani da dukiyoyin ku taimaki al'umma, ku taimaki addini, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo ta riske ku. Kana mutuwa duk abin da ka bari ya zama na magada. Idan ma suka yi abin alkhairi su Allah zai ba wa lada, ba kai ba. Saboda ku taimaki al'umma, da masu kuɗi da 'yan siyasa, ku taimaki al'umma. Idan kuka yi mutu, ji Najeriya ta yi tsit. In kai gwamna ne ka mutu, state ɗinka ta yi tsit, ana jimamin mutuwanka, ana kowa jikin shi ya sanyi. Ba wai ka mutu mutane su fito suna murna ba. In ka mutu mutane suka fito suna murna, wannan wani babban alama ne da yake nuna lokacin da ka samu dama baka yi amfani da daman ka ba. Lokacin da ka samu dama me baka yi amfani da daman ka ba. Na rasa me yake damun 'yan siyasar Najeriya. Me riban ka in ka tara 'ya'yanka dukiya? Inna ma amwalukum wa auladukum fitna, haka fa Allah ya faɗa. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan. Allah ya ce da matan da 'ya'yan ma Allah ya ce makiya ne gare ku. Me Allah ya ce mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati. Menene riba in ka tara wa 'ya'yanka dukiya? Ka ɗibi dukiyoyin al'umma don ku tara wa 'ya'yanku. What is your own benefit? Kana mutuwa fa wallahi taziru waziratun wizra, everyone is going to carry his own burden on his head. Ƴaƴan nan da ka tara da dukiyar da ka tara nan ba zai amfane ba, kai kuma za ka mutu, wallahi kai wa Allah bayani. Duk ɗan siyasan da ya mutu ya bar kuɗi, na rantsi da Allah ya kai wa Allah bayani ya aka ka samu kuɗin. Inda Allah ya ce summa latus'alunna yawma izin anil na'im. Ita kuma dukiya tana ɗaya daga cikin ni'ima. Sai kai wa Allah bayani ya aka ka samu. In ka gama bayanin, sai Allah ya ce to ya aka ka kashe dukiyan, sai kai bayani. Idan satan dukiyan kai, wallahi kai wa Allah bayani, na saci kaza, na saci kaza, saboda komai yana na rubuce. Ikra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Littafi za a baka ka karanta duk abubuwan da kai da dukiyoyin da kai amfani da biro ka sata. Saboda haka 'yan Najeriya, 'yan siyasar Najeriya, ku ji tsoron Allah, ku saukar da nauyin da Allah ya dora muku. Wannan mulkin ku kuke nema, ku kashe dukiyoyin ku nema kuma da niyan za ku taimaki al'umma, za ku sassauta musu. Yanzu ku duba yadda Najeriya take cikin kunci, mutane ba sa iya ci, ba sa iya sha, kawai saboda dalilin mutum ƙwaya ɗaya ya hau mulki ya cire subsidy. Ya hau mulki ya cire subsidy. Wannan dukiyar ƙasar na fa tamu ne duka, ba ta kai kaɗai ba ne, ba gadon ta kai ba. Ka cire subsidy, 'yan Najeriya sun ce ba za su ka dawo musu da subsidy su, amma tsabar mugunta da son a gallaza mutane an iya dawo da subsidy. Mulkin soja ake a ƙasar, a ina aka taɓa haka? Amma saboda mun samu wa'insu wai da sunan senatoci, senatocin Najeriya, na rantse da Allah da ya halicce ne, Allah ya tambaye ku. Ba taɓa matsiyata lalacin senatoci irin senatocin Najeriya. Sun bar Bola Ahmed Tinubu abun da ya ga dama kawai yake, ba ruwansu. Yadda ka san mulki shi kaɗai yake mulkin ƙasar nan. Duk abun da bai taɓa yin abu kun hana shi. Ku duba yanzu irin bashin da yake da cewa ba ku taɓa hana shi ba. Kuma kuna wakiltar mutane, me amfanin ku? Muna fata da yawa daga cikin sanatocin nan kar su koma. Wallahi da yawa Allah muna roƙon ka, duk sanatocin Najeriya na Allah ka canza mana su, da sanatocin da wannan dukkan su Allah ka canza mana wannan matsiyatan sanatocin. Wannan shine kawai magana da za mu faɗa. Daga ƙarshe kuma muna addu'a Allah Ubangiji cikin Muhammadu Buhari. Kuma ina kira ga ƴan uwana ƴan Najeriya, especially musulmai da Hausawa mu, duk wanda bawan Allah nan yayi laifi, dan Allah jama'a mu yafe mishi.
Kowa sani ina ɗaya daga cikin wanda suke faɗan maganganu marasa daɗi before akan wannan bawan Allah, amma yanzu ya riga ya rasu. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah ya yafe mar kurakuran shi. Ina kuma kira ga ƴan uwanmu ƴan Najeriya, duk wanda wannan bawan Allah ya mar laifi ko wanda ya ga bidiyon nan, dan Allah jama'a ku yafe wannan bawan Allah. Abubuwan da suke gaban shi wallahi tallahi suna da yawa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wani shugaban ranar wuri ya zai zo a daure, gaskiyan shi ne kawai za ta fitar da shi. Saboda haka mu yafe mar a matsayin shi na ɗan uwanmu, a matsayin mu na ƴan arewa, ba wai Najeriya kaɗai mulka ba, in ma mun yafe mar akwai ƴan kudu, akwai ƴan waye waye, mutane suna miliyan 200 da wani abu. Jama'a, mu yafe mar, ɗan uwanmu ne musulmi. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Mu yafe mishi. Al mu'minu lil mu'mini kal bunyan, manzo Allah ya faɗa. Saboda haka mu yafe.
Waɗansu za su ga Buhari a matsayin wani mutum ne nagartacce mai son kawo canji, amma ya gaza kawo canjin. Wasu kuma za su gan shi ne a matsayin a'a, kawai mutum ne wanda baya tausayin mutane kuma bai saurari mutane a lokacin da ya gwamnati ba. Saboda haka ina ga matasa da yawa ba lalle su kalli tarihin shugabancin Buhari da idon rahama a tarihance ba, kuma ba duka ba ne za su ce sun koyi wani darasi mai kyau ko kuma wani tarihi mai kyau wanda za su ɗauka su shiga gaba da shi.
Wace shawara za ka ba wa matasa da suke bayyana jimami da kuma bayyana wato yadda suka ji da wannan rasuwa ta Buhari a comment section, inda wasu suke wallafa wasu abubuwa haka?
Matasa waɗanda suke murna ko suke munanan maganganu, ina ga ba su yi aiki da lura ba. Ita mutuwa tana kan kowa, kuma wato abin da za mu faɗa akan Buhari yau mai kyau ko mara kyau, in dai ba addu'a ba ce, ba za ta amfane shi ba. Ya gama aikin shi, yanzu ba shi da daman yin aiki, an rufe littafin shi in dai ba iya abubuwan nan guda uku da Annabi ya faɗa a hadisi ba, sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yanzu haka muna tare da Dr. Audu Bulama Bukarti, lauya kuma ɗan gwagwarmaya a Najeriya. Barista, Najeriya tana cikin jimami na rasuwar tsohon shugabanta Muhammadu Buhari. Kamar waɗanne irin abubuwa ne za a tuna marigayin da su?
To da farko bari in fara miƙa ta'aziyya ta ga iyalin shi shugaba Buharin da abokan shi da masoyan shi da ma 'yan Najeriya baki ɗaya. Muna fatan Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, ya sa ya huta. To abu na farko da za a fi tunawa da shugaba Muhammadu Buhari shine jajircewa. Mutum ne jajirtacce wanda mun san ya yi juyin mulkin soja, shi ma aka masa juyin mulki, ya faɗi zaɓe har sau uku, kuma duk faɗuwa sai ya fara daga kotun zaɓe, ya je kotun ɗaukaka ƙara, ya je kotun ƙoli, sau ukun duka yana faɗuwa, amma wannan bai sa gwiwarsa ta yi sanyi ba, ya ci gaba da takara har Allah ya ba shi nasara. Abu na biyu shine cewa ba a taɓa shugaban da 'yan Najeriya suka so shi a lokacin da ya zama shugaban ƙasa ba. Idan baka manta ba, Buhari ya shigo ne a daidai lokacin da wato Najeriya ta ƙaunace shi kuma aka yi zabarin shi, aka kuma yi tsammanin zai kawo canji sosai. To amma bayan ya yi gwamnati, a iya cewa dukkan alƙawuran da ya yi ba su cika ba kwata-kwata ko kuma ba su cika yadda ake so ba. Ya ce zai yi yaƙi da rashin tsaro, ya yi ƙoƙari sosai wajen yaƙar Boko Haram, sai dai daidai lokacin da yake yaƙar Boko Haram, 'yan bindigar arewa ta yamma suka dinga cin karensu babu babbaka, kuma suka yi mummunan ƙarfi, suka kashe dubban mutane, suka saci dubbai, suka karɓi miliyoyin daloli ko biliyoyin nerori a matsayin kuɗin fansa. Haka kuma mayaƙan Biafra su ma a ƙarƙashin gwamnatin shi ne suka fara yaƙin, suka dinga kashe 'yan arewa da kuma 'yan sanda, kuma su ma suka yi ta ƙarfi. Saboda haka za ka iya cewa za a iya tuna shi ne ta hanyoyi guda biyu: ƙoƙarin da ya yi wajen yaƙar Boko Haram da kuma lalacewar rashin tsaro ko kuma lalacewar tsaro a arewa ta yamma da kuma kudu ta gabas. Sannan wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, lokacin da ya shigo ya yi ƙoƙari sosai. Za ka iya tuna lokacin da ya sa aka kama alƙalai na kotunan, wato manyan kotunan Najeriya, wato har ƙungiyar lauyoyi da ƙungiyoyin alƙalai da ma'aikatan kotu suka fito suka yi ta surutu. Ya kuma yi ƙoƙari wajen karɓo kuɗaɗe a gurare su Kaduna, za ka ga ana cewa mutane suna barin kuɗaɗen da suka sata suna guduwa. To amma wajajen ƙarshe-ƙarshen gwamnatin shi, wato sai muka ga yadda ministocin shi suka dinga badakala da kuɗaɗe, sannan kuma har ma ya yafe wa tsofaffin gwamnoni guda biyu, Jolly Nyame da Joshua Dariye, waɗanda cin hanci da rashawa suka yi, kuma kotun ƙoli ta tabbatar musu da laifi.
Amma Buhari ya yafe musu. Kaga babban abun mamaki ne wannan. Wajen tattalin arziki ya kawo tsare-tsare wanda a kan takarda tsare-tsare ne masu kyau. Aka rufe bodan Najeriya domin mu dinga wato noma abincinmu da kanmu, ma'ana ɓangaren noma ya ci gaba kenan, wanda abu ne da zai taimaki arewa da ya yiwu. Aka cire ɓangaren tallafin man fetur, aka kuma kawo waɗansu tsare-tsaren. Amma idan ka lura, waɗannan tsare-tsare suna da kyau akan takarda, amma da aka aiwatar da su a ƙasa, wato 'yan Najeriya sun wahala, musamman talakawa. Rufe boda ya azabtar da mutane wajen ƙara farashin al'amura, sannan kuma wato haka lamarin wato cire tallafin man fetur ɗin wajajen ƙarshe-ƙarshen gwamnatin kuma, in ba manta ba, sai aka ce za a canza kuɗin Najeriya a cikin 'yan makonni kamar yadda aka yi lokacin yana mulkin soja, wanda a lokacin sai ya zama samun ma kuɗin a hannunka, kana ma da kuɗin, wato ya zama kamar wani gata ne. To kaga kuma wato a dai ƙarshe, ko kuma in ce a takaicen takaitawa, da yawan 'yan Najeriya suna ganin cewa Buhari wani mutum ne wanda yake nagartacce, wanda ya so ya kawo gyara, amma kuma ya kasa yin nasara wajen kawo gyara.
Ka yi magana ka ce shi shugaba Muhammadu Buhari za a tuna irin abubuwan da ya wato ya bari baya a matsayin abubuwa masu ɓangare biyu. Me kake nufi misali gaba ɗaya da ka faɗi wannan?
To, wato waɗansu za su ga Buhari a matsayin wani mutum ne nagartacce mai son kawo canji, amma ya gaza kawo canjin. Wasu kuma za su gan shi ne a matsayin a'a, kawai mutum ne wanda baya tausayin mutane kuma bai saurari mutane a lokacin da ya gwamnati ba. Abin kuma da nake nufi da wannan shine cewa akwai waɗanda duk da sun yarda cewa Buhari bai yi nasara ba, suna ganin cewa laifin ba nashi ba ne, na makusantan shi ne. Suna cewa ya danƙa mutane amana ne, su kuma mutane suka ci wannan amanar da aka danƙa musu. Sannan kuma duk da an yi sace-sace a gwamnatin shi, magoya bayan shi da wanda suke kyautata masa zato sukan ce ai shi bai yi satar ba, saboda haka yana nan da nagartarsa. Su kuma waɗanda suke ganin ya gaza kuma laifin shi ne, suna cewa ne ai waɗanda suka yi satan shi ya naɗa su. Idan aka ce ba a mugun sarki sai mugun bafade, to ai sarki shi ne ya kewaye kanshi da mugayen fadawa. Ministoci da sauran jami'an gwamnati da ake zargi da sata sukan ce ai Buhari ne ya ba su dama kuma bai sa musu ido kamar yadda ya dace ya sa musu ba. Sannan kuma wahalhalun da aka sha, manufofin shi ne suka kawo, kuma bai canza manufofin ba, in ma tun da farko bai so, ko da a ce tun da farko ba dan a sha wahala ya kawo waɗannan manufofin ba. Kuma wato daga nan dai har duniya ta tashi, akwai wanda za su yabi Buhari, akwai kuma waɗanda za su kushe shi.
Ya za ka kwatanta yadda matasa suke wato kallon shi shugaba Muhammadu Buhari da kuma za su ci gaba da kallonsa saboda waɗannan abubuwa da ka bayyana?
To gaskiya matasa, in ka kula, lokacin da shi shugaba Muhammadu Buhari ya shigo, ba wanda suka yi murna kamar su. Musamman kuma saboda ai su ne ma suka yi silan zuwan shi, su suka yi ta zabarin zuwan shi, su suka mai kamfen, su suka tara kuɗaɗen kamfen da sauransu. Kuma amma da ya zama shugaban ƙasa, in suna sa ran cewa za a samu canji, kowa sai da ya dawo ya yanke ƙauna, har suke cewa ai motar Buhari kamar motar Alfa ce, kowa da inda yake sauka. Kuma matasan nan, kada ka manta Malam Zaharaddin, mutane ne masu kishin ƙasa, masu son su ga ci gaba, kuma ba su ga wannan ci gaba ba. Kuma mutane ne wanda su ba su shiga gwamnati an dama da su ba, bare su gane cewa akwai cukumurɗa a aikin gwamnati, akwai wahala, kuma canje-canjen da aka so a kawo ba lalle a iya kawo su ba. Saboda haka ina ga matasa da yawa ba lalle su kalli tarihin shugabancin Buhari da idon rahama a tarihance ba, kuma ba duka ba ne za su ce sun koyi wani darasi mai kyau ko kuma wani tarihi mai kyau wanda za su ɗauka su shiga gaba da shi. Idan ma da wani abu da zai faru a cikin matasa shine gaba idan aka samu wani mai kama da Buhari ya fito, yana an san shi da gaskiya da riƙon amana, to da yawa ka iya cewa ba za mu bi saboda ai mun ga Buhari ma.
Wane darasi za a ɗauka daga salon mulkin Buharin, kurakurai da kuma nasarorin da gwamnatinsa ta yi?
To darasin da za a ɗauka shine wato mutane su fahimci cewa shugabanci ana buƙatar mutum mai amana. Amma idan ka duba Alƙur'ani, ya lissafa halaye ne a game kamar guda uku wanda ake buƙata a gurin shugaba. Saboda haka amana kaɗai ba ta isa. Amana ana buƙatar ta kuma tana da muhimmanci, amma Sai an samu ilimi, wato ƙwarewa wajen kula da harkokin ƙasar. Sannan kuma sai an samu lafiya da tsayuwa, wato tsayuwa a tabbatar da cewa dukkan umarnin da shugaba ya bayar an bi, in kuma ba a bi ba jiki ya faɗa. To in ka kula, Buhari yana da amana, amma ba shi da tsayuwa ya tabbatar da cewa an aiwatar da ayyuka, kuma yana da naƙasu wajen fahimtar ƙasan da matsalolinta da yadda za a magance su, musamman kuma ganin cewa shekarun shi sun ja, sannan kuma wato duniya ta sassauya, akwai abubuwa da yawa da bai kware a cikinsu ba. Saboda haka babban darasi 'yan Najeriya gaba in za su sa mutum gaba, su duba mai gaskiya, mai lafiya da tsayuwa akan lamari, kuma masani, wato mutafannini wanda ya san wato yadda za a gyara ƙasar, wanda ya san zamani da kuma irin canje-canjen da zamani ya kawo don ya yi amfani da su wajen ciyar da ƙasar gaba.
To a ƙarshe, wace shawara za ka ba wa matasa da suke bayyana jimami da kuma bayyana wato yadda suka ji da wannan rasuwa ta Buhari a comment section, inda wasu suke wallafa wasu abubuwa haka?
Matasa waɗanda suke murna ko suke munanan maganganu, ina ga ba su yi aiki da lura ba. Ita mutuwa tana kan kowa, kuma wato abin da za mu faɗa akan Buhari yau mai kyau ko mara kyau, in dai ba addu'a ba ce, ba za ta amfane shi ba. Ya gama aikin shi, yanzu ba shi da daman yin aiki, an rufe littafin shi, in dai ba iya abubuwan nan guda uku da Annabi ya faɗa a hadisi ba sallallahu alaihi wasallam, ko sadaka mai gudana, ko wato ya ilmantar da wasu waɗanda za su zo su yi masa addu'a, ko kuma ya bar 'ya'ya salihai. Kaga in ba waɗannan ba, an rufe littafin shi. Mu kuma da muke comment, in kai mummunan magana, kaga kai ka ƙara munin magana a cikin littafin ka, kuma za a ma hisabi akan wannan. Kuma dai mu addinin mu ya koyar da mu kame baki da mummunan magana akan mamaci. Abin da ya mai kyau da abin da ya mara kyau duka suna cikin littafin shi, kuma Allah zai masa hisabi akan wannan. Saboda haka kira na shine wato kira na ga matasa waɗanda suke murna ko suke munanan maganganu, wato murnan mutuwa murnar banza ce. Mu ma ba a san yaushe aka ɗiba mana ba, kila mu ne gaba, wato kila mu ne gobe ko jibi, ba mu san wace shekara ba. Kwara ma shi Buhari Allah ya ba shi dama ya na yayi kyawawan ayyuka da zai sa shi aljanna, kuma Allah ya ba shi dama har yayi ritaya. Na tabbata ko shi ka je gurin shi ya kawo mutuwa kusa. To mu da muke matasa da ba ma kawo mutuwa kusa, yanzu in ta zo mana fa muna cikin matsala idan ya zama muna halaye marasa kyau. Waɗanda kuma suke masa addu'a na wato Allah ya yi masa rahama, muna fatan Allah ya karɓi addu'arsu. Amma munanan maganganu ba namu ba ne, wannan bai hana idan aka gama jana'iza mu zo mu zube a ƙwarya abin da ya yi mai kyau a gwamnati da abin da ya mara kyau ba. Amma musamman a wannan lokacin ya kamata mu girmama gawarsa, ya kamata mu girmama 'yan uwan shi waɗanda suna matuƙar cikin jimami, kuma ya kamata mu nuna tarbiyyar gidanmu ta hanyar kame bakinmu da mummunan magana, musamman kuma akan mamaci.
Dr. Audu Bulama.